24. Kafin ku ji abubuwan da muke ɗauke da su, ga Maryam da kanin labarai.
To Hawa, mahalarta taron kwanaki 2 akan zaman lafiya na Ukraine da aka yi a ƙasar Switzerland da yawa sun rattaba hannu akan wata takarda da ta buƙaci duk wata yarjejeniya da za a cimma tsakanin Rasha da Ukraine ta kasance ta mutunta Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Iran ta yi kira ga ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da ta nesanta kanta da wasu zafafan matakai da ta ɗauka a baya. A jiya Lahadi, Isra'ila ta faɗi cewa za ta fara tsagaita wuta a hare-haren da take kaiwa akan mayaƙan Hamas a kudancin Gaza tsawon sa'o'i 11 a duk rana, don ba da damar kai ƙarin agajin jin kai ga Falasɗinawan da ke buƙata.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku je da wasu miyagu 'yan bindiga suka hallaka wasu bayan Allah su biyar a ranar babbar sallah nan a garin Tudun Doki da ke karamar hukumar Gwadabawa a gabashin jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya.
Suna mashin shayi sai suka ji halbi. So halbin da sun ka ji sai sun ka ɗauki cewa yara na ka wasa irin na daren sallah, knockout nan da abubuwan nan da aka yi.
Muna kuma tafi da karashin tattaunawar mu da ministan yaɗa labaran Najeriya, inda ya yi tsokaci kan batun kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar da ma batun yaɗa labaran kanzon kurege da ake yawan samu a kafofin sadarwar zamani, wato social media.
Na farko dai, maganan social media wani abu ne wanda ya riga ya taho, babu yadda za ka yi da shi. Da hadari ne ya riga ya yi garuwa ya sauko.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar yadda aka saba a duk ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim Gumel. Amma sai duk bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Mahalarta taron kwanaki 2 akan zaman lafiya na Ukraine da aka yi a ƙasar Switzerland da yawa sun rattaba hannu akan wata takarda da ta ce kamata ya yi duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da za a cimma tsakanin Rasha da Ukraine tushen ta ya kasance saboda mutunta Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ya kamata Kiev ta fara tattaunawa da Moscow don kawo ƙarshen yaƙin. Ba a dai gayyaci Rasha don halartar taron ba, wanda aka yi a wurin shaƙatawa na Bürgenstock da ke Switzerland, abin da ke kawo shakku akan fatan samar da hanyar zaman lafiya. China, babbar ƙasar ƙawancen Rasha, ita ma bata halarci taron ba, yayin da Brazil ta halarci taron a matsayin mai sa ido. An yi taron ne da nufin haska fitila a kan yaƙin Ukraine a daidai lokacin da rikicin Gaza, babban zaɓe a Amurka da sauran matsaloli ke ɗaukar hankalin ƙasashen duniya. Kimanin wakilai 100, akasari daga ƙasashen yammacin duniya da wasu manyan ƙasashe masu tasowa ne suka halarci taron. India, Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na daga cikin ƙasashen da ba su sanya hannu a kan takardar ƙarshe da ta bayyana batutuwan da suka shafi kariyar nukiliya da samar da abinci da kuma musayar fursunoni ba. A gefe guda kuma, Iran ta yi kira ga ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da ta nesanta kanta da wasu zafafan matakai da ta ɗauka a baya. A cewar Nasir Kanani, mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Iran, yana magana ne akan wata sanarwa inda ƙungiyar G7 ta yi Allah wadai da ci gaban shirin nukiliyar Iran a baya-bayan nan. A ranar Juma'a ƙungiyar G7 ta gargaɗi Iran akan ci gaba da inganta shirinta na makamashin nukiliya. Ta kuma bayyana cewa a shirye take ta sanya sabbin matakai idan Tehran ta ba Rasha makamai masu linzami na ballistic. Duk wani yunkuri na alakanta yaƙin Ukraine da haɗin gwiwar da ke tsakanin Iran da Rasha a siyasa ce kawai, a cewar Kanani. Ya ƙara da cewa wasu ƙasashe sun buge da yin ikirarin ƙarya don ci gaba da sanyawa Iran takunkumi. A makon da ya gabata ne da kwamitin shugabanni daga ƙasashe 35 na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan harkokin nukiliya ya zartar da wani ƙuduri da ke yin kira ga Iran akan ta ƙarfafa haɗin gwiwarta da hukumar da kuma janye matakin da ta ɗauka na dakatar da wasu masu sa ido a kwanan nan. A jiya Lahadi, Isra'ila ta faɗi cewa za ta fara tsagaita wuta a hare-haren da take kaiwa akan mayaƙan Hamas a kudancin Gaza tsawon sa'o'i 11 a duk rana don ba da damar kai ƙarin agajin jin kai ga Falasɗina wanda ke fama da yunwa.
Ta ce matakin dakatar da kai hare-haren a kudancin Gaza zai ci gaba da aiki har zuwa wani ɗan lokaci nan gaba, don ba manyan motocin agajin jin kai damar su isa mashigar Kerem Shalom da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila, wato babbar hanyar shigar da kayan agaji. Daga nan manyan motocin za su bi ta wata babbar hanya da ke kusa don kai kayan abinci da magunguna zuwa wasu sassan Gaza. Tsagaita wuta a kai hare-haren da sojoji suka sanar zai yi aiki ne a tazarar kilomita 12 a kan hanya a yankin Rafa, amma ba zai yi aiki a Gaza ba, inda ƙasashen duniya, ciki har da Amurka, babbar ƙasar ƙawancen Isra'ila, ke ƙoƙarin ganin Isra'ilar da Hamas sun cimma tsagaita wuta. Ƙudurin tsagaita wutar da ake shirin yi zai dakatar da fada a duk faɗin Gaza tsawon makonni 6, ya kuma buƙaci a sako ƙarin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, sannan a yi musaya da Falasɗinawan da Isra'ila ke tsare da su. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu tafi jihar Sokoto a Najeriya, inda wakilinmu Muhammad Nasir ya shaida mana yadda a daidai lokacin da al'ummar musulmin duniya ke ci gaba da shagulgulan sallah babba, wasu al'ummomi ke ci gaba da zaman zulumi da damuwa kan yadda suka wayi gari ranar sallah da rashin 'yan uwansu biyar sanadiyar harin ta'addanci da 'yan bindiga suka kai. Lamarin da ya faru ne a garin Tudun Doki na karamar hukumar Gwadaba da ke gabashin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Ga Muhammad Nasir ɗin da cikakken rahoto.
Duk da matakan da gwamnatoci ke ɗauka na magance matsalar ayyukan 'yan bindiga a Najeriya, al'ummomin da ke zaune a yankin gabashin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya sun kasance daga cikin waɗanda har yanzu ke zama rashin tabbas, domin kowane lokaci suna iya fuskantar harin 'yan bindiga. Irin hakan ne ya faru a tsakiyar daren Asabar wayewa safiyar Lahadi ranar Sallah, inda mahara suka afka garin Tudun Doki na karamar hukumar mulkin Gwadabawa suna harbin kan mai uwa da wabi. Garin na Tudun Doki gari ne da ya haɗa Hausawa da Fulani zaune wuri ɗaya, kuma Fulanin ne suka soma jin ƙarar harbe-harbe kafin kowa ya ankara, a cewar kantoman karamar hukumar Muktar Bello Abdulrahman.
Sun da su mai yawancin ma Fulanin su sun kawar ba da report ga suna zaune tare da sauran Hausawan, suna zaune suna hira, suna ce mai suna mashin shayi, sai suka ji halbi. So halibin da sun ka jiya sai sun ka ɗauki cewa yara na ka wasa irin na daren sallah, knockout nan da abubuwan nan da aka yi. Suna nan zaune sai ga mai anguwa expose ce mushin kumi kuka da kusa abin da ke faruwa ba, ga bindigogi ci ana yi, sannan dole kowane su ya gudu. Sun kashe mutum biyar, wasu na asibiti. Akwai mutanen su hannu yanzu wajen mutum huɗu.
Duk da yake jama'an musulmi na ci gaba da harkokin babbar sallah, a wajen mazauna garin kam batun ya sha bamban, domin zama ɗarɗar ne suke ciki, kamar yadda wani mutumin garin, Ibrahim Adamu Tudun Doki, ya bayyana.
Yanzu haka duk da yake ana bukukuwan sallah, amma mu dai sai cikin rayuwa ta juyayi ake da kuma rashin daɗi, saboda mutanen da an sun ka riga mu, sannan kuma mutane da dama da hayyo ba su dawo ba, sannan kuma daga mangariba ta yi ba mu san inda ko mutanen ga dawowa za su yi su ci gaba da abin da sun kai ba, tunda ba ma'aikacin tsaro guda da an ka bari. Ga munan dai mutane na cikin halin kaka su nikai da kuma duka gewayen nan ƙauyukan da tare da mu.
Zama irin na Hausawa da Fulani wuri ɗaya zama ne wanda duk lokacin da aka samu harin ta'addanci za a rinka kallon kallo, kuma akan haka ne kantoman karamar hukumar ya ce suna fargaba, hakan ma yasa suka zauna da jama'ar yankunan suka tattauna.
Kaga tunda an saba cewa banditry mai yawanci Hillani kai, to yanzu in an ka dawo mutanen gari suna zaune, wasu na iya attacking Hillanin da a cikin wannan garin tunda akwai Hillani ciki. To shine muke gudun ya faru, kuma shi yasa muka je muka zauna da shi ardo na garin da shi kuma tudu hakimin garin, muka yi addressing mutane tare da su na cewa su a dai zamna lahiya.
Tuni dai da rundunar 'yan sandan Najeriya ta hannun kakakinta a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ta tabbatar da mutuwar mutane shida sanadin wannan harin, sai da ya ce suna ci gaba da bincike akan batun. Wannan lamarin da yana faruwa ne lokacin da ɗaruruwan jama'ar da ayyukan ta'addanci suka raba da mahallansu ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen rayuwa, tuma ba yanzu ba da 'yan Najeriya suka tsinci kansu cikin mummunan yanayi.
Suna na ɗan Ladi Tuntuɓe ko kuma Rabi'u Sha'aibu Tuntuɓe. Wallahi muna cikin matsala sosai dan wanga al'amari, kaga duk lokacin da ake gudun hijirar can ta farko muna shan wahala matuƙa, amma ka ga yanzu abin ya kai inda kai, don ni kaina da na hita bakin daji gaba ɗaya sai sun kalli rawun. Allah ne bai kare min kwana ba da sun harbe ni.
Gwamnatin jihar Sokoto dai tamkar takwarorinta na jihohin arewa maso yamma na ci gaba da ɗaukar matakan shawo kan wannan matsalar na ayyukan 'yan bindiga, sai dai lamarin na ci gaba da wanzuwa a wasu wurare.
Abin da kan sa wani lokaci ƙoƙarin ke zama tamkar akwai wa babu. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To Allah shi kyauta, an gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
An kashe wani sojan haya ɗan ƙasar Romania da wasu sojojin Congo guda biyu, sannan wani sojan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jikkata a wasu hare-hare guda uku da suka faru a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a cewar majiyoyi da yawa a jiya Lahadi. Wani jami'in tsaro a gabashin ƙasar da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an kashe wani sojan haya, wasu uku kuma sun jikkata a ranar Asabar sakamakon wani hari da makami mai linzami da aka kai akan wani sansanin sojan Congo da ke da nisan kilomita 10 daga arewacin birnin Goma. Ba a dai tabbatar da musabbabin kai harin ba. Tsawon watanni kenan dakarun Rwanda da 'yan tawayen M23 suka yi wa babban birnin North Kivu ƙawanya daga arewa da kuma yamma. Ana dai gwabza fada akai-akai da sojojin Congo a wajen birnin, yayin da 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda ke ci gaba da mamaye gabashin ƙasar. Kimanin mutane miliyan 1.39 daga ƙasashe 177 ne ke bi ta ƙasar Mexico ya zuwa wannan shekarar a ƙoƙarinsu na isa Amurka ba tare da takardar izinin shiga ƙasar ba, a cewar gwamnatin Mexico. Mafi yawansu maza ne ko mata da ke tafiya su kaɗai, yayin da wasu kimanin 3,000 kuma masu ƙananan shekaru ne da ke tafiya ba tare da ɗan rakiya ba, a cewar cibiyar shige da fice ta ƙasar, inda ta ba da alƙalma daga watan Janairu zuwa ƙarshen watan Mayu. Adadin ƙasashen asali da 'yanci ranar suka fito 177 na wakiltar kusan dukan ƙasashen duniya, tunda ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya 193 ne. Bisa ga ƙasashe, adadi mafi yawa na masu son zama bakin haure da ya kai kusan 380,000 daga ƙasar Venezuela suka fito, ƙasar da ta jure wa matsanancin matsin tattalin arziki tsawon shekaru. Daga nan sai ƙasashen Guatemala, Honduras, Ecuador da Haiti, waɗanda dukansu ke fama da tashin hankalin ƙungiyoyin miyagu da masu safarar miyagun ƙwayoyi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma ga karashen tattaunawar mu da ministan yaɗa labaran Najeriya, Alhaji Muhammad Idris Malagi, inda ya yi tsokaci kan batutuwan samar da 'yan sandan jihohi a ƙasar da yadda labaran ƙarya kan yi kara kaina a shafukan sada zumuntar zamani ko social media, kamar da yadda za ku ji.
To, na farko dai maganar social media wani abu ne wanda ya riga ya taho, babu yadda za ka yi da shi. Da hadari ne ya riga ya yi garuwa ya sauko, babu yadda za ka yi, dole ka bari ya zuba ko ka ki ko ka so. Social media ana amfani da shi wajen abu mai kyau, sannan kuma ana amfani da shi wajen, wato akwai mutane ɓata gari da suke amfani da shi wajen kawo tada husuma ko kuma kawo jawo rashin zaman lafiya tsakankanin mutane. To, a matsayina na ministan yaɗa labarai, kullum abin da nakan ce shi ne dole 'yan jarida su ci gishin kansu, amma kuma dole ne 'yan jaridan nan masu son su ci gishin kansu kuma su san cewa akwai nauyi da ya rataya a wuyansu. Idan za ka faɗi, ka faɗi gaskiya ko kuma ka yi shiru. Bai yiwuwa ka ce wai kai ka ba da labari da zai tada zaune tsaye, sannan ka ce wai kai kana son gishin kanka, wai kai a matsayin kan ɗan jarida. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma munan dukkanmu da ke aikin nan na jarida, mu ne ya kamata mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar da an ware wa'annan tsarin mutane, don gaskiya suna ba wai kawai suna kawo husuma ba ne, suna ɓata aikin jarida ba gaba ɗaya a gaba. Kuma ba wannan magana ba magana ba ce kawai ta Najeriya, magana ce ta duniya. Kwanakin baya na je UNESCO, an tattauna. Yanzu haka UNESCO tana nan da wani tsarin kundi da ta shirya wanda zai kamata ya zama kamar standard ga duniya gaba ɗaya na wajen tafiyar da yadda aikin social media zai gudana a kowace ƙasa a duniya. Ni ina ganin idan aka yi standardizing, wato aka kawo shi Aka haɗa shi aka tafi a haka, zai fi kowa amfani. Yau in ba haka ba, yanzu ka ɗan ɗauko wata magana kana neman gyara, sai a ce ga wani ne yana so ya daƙile 'yancin bil'adama. To kaga ni bana cikin wannan, amma kuma ina cikin in zaka faɗi to ka faɗi gaskiya. Wannan wani nauyi ne da ya rataya musamman mu da muke aikin na jarida.
Kwanan nan mun yi tsaka mai ma sojoji da 'yan sanda akan maganar 'yan sandan jihohin nan. Yana tayar da kura sosai, wasu suna ganin ya kamata a yi, wasu suna ganin bai kamata a yi ba. A kalma ɗaya ko biyu, menene matsayin gwamnatin tarayya a kai, kuma menene ya sa ta ɗauki wannan matsayin?
To, ni zan iya gaya maka lokacin da aka yi wannan shawara, ni ina zauren wannan taro da aka yanke hukuncin yin haka ɗin, kuma ba wai shugaban ƙasa ba ne kawai ya bugi ƙirji ya ce wai bari a yi wato 'yan sandan jihohi. Akwai gwamnonin jihohi a wurin, akwai shi kan shi mai girma shugaban ƙasa da kuma wasu mutane a wurin. Gani aka yi cewa idan aka ci gaba da tafiya da ake tafiya ɗin nan, to zai yi wuya a ce gwamnati ko kuma jami'an tsaro ko kuma na 'yan sanda da suke Abuja za su iya zuwa misali garin Jibiya ko kuma garin Zamfara ko kuma wani gari can a kudu, misali a Badagry, a ce wanda ke Abuja shi ke tafe da wannan. Ƙasar nan babbar ƙasa ce. Ya kamata a ce a samu wani shiri wanda za a ce to gwamnatocin jihohi su ma sun iya kafa wannan rundunar 'yan sandan nasu. To amma furucin da shugaban ƙasa ya yi, wanda kuma ni na bayyana ma duniya lokacin da aka yi wannan taro, cewa yanzu lokaci ya yi da za a zo a shirya a ga yiwuwar kafa wannan ɗin. Shugaban ƙasa ranar bai ce ya riga ya kafa ba, cewa yanzu lokaci ya yi da ake ganin ya kamata a kafa wannan wato rundunar 'yan sanda a jihohi.
Ministan yaɗa labaran Najeriya kenan, Alhaji Muhammad Idris Malagi, a tattaunawar sa da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma lokaci yayi da za a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkamu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin bil adama. A yau shirin zai fara duba wani ƙorafi kan ofishin mataimaki na musamman kan nakasassu na shugaban Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba korafin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar nakasassu da ke nuna rashin gamsuwa kan waɗanda ke riƙe da mukamin mai taimaka shugaban Najeriya kan nakasassu. A gaskiyar magana dai, tun farko nakasassu a Najeriya, kama daga makafi da guragu da kurame da bebaye da sauransu, sun shafe shekaru suna yaɗa kamfen ɗin a riƙa shigar da su gwamnati. Har aka samu a majalisar dokoki ta yi dokar ware musu kashi 5% na mukamai a dukkan matakai. Tsohuwar gwamnatin Buhari ta naɗe mataimaki na musamman da hukumar kula da nakasassu, inda hakan ya ci gaba ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Masu ƙorafin, musamman shugaban ƙungiyar nakasassu ta Arewa, Yarima Suleiman Ibrahim, na cewa waɗanda ake naɗawa na biyan muradun ƙashin kansu ne su bar nakasassu na hamma.
Sunana Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar masu buƙata na musamman na Northern Nigeria Disability Forum, NNDF. A to abin da yake ba mu mamaki, bisa jagoranci na da kuma saura 'yan uwa masu buƙata na musamman, ba mun yadda mu fitar da wanda zai wakilce mu a fadar shugaban kasa a matsayin babban mashawarcin shugaban kasa. Kuma muka yadda muka tura sunan Honorable Muhammad Abba Isa domin ya zama mai ba ma shugaban kasa shawara a harkar masu buƙata na musamman. Kuma mun tsammace kafin ya je wannan kujera akwai maganganu da dama wadda muka yi da shi cewa za a sama ma mutane masu buƙata na musamman aikin yi, za a sama ma mutane masu buƙata na musamman kamar scholarship, ma'ana tallafin karo karatu, za a kuma magance wannan yawan barace-baracen da ake ta yi a kan titi, wanda a yanzu da muke magana shugaban kasa zai cika shekara ɗaya a ofisin shi. A to gwamnatocin da aka yi a baya an samu gwamnati kamar misali na shugaban kasa Buhari ya samar da doka na masu buƙata na musamman. A dokar kuma ya ce lallalle a ba da kashi 5% a duk wasu mukamin da za a bayar. To shi wannan Muhammad Abba, Honorable Muhammad Abba, mun yi magana da shi ce in Allah ya sa ya tafi ya samu wannan kujera, sai ƙoƙarin ya tabbatar da cewa wannan doka ta kashi 5 ya samu.
Yarima Suleiman, faɗa mana, kace kun yi yarjejeniya da shi Muhammad Abba Isa?
Na'am, mun yi yarjejeniya da shi, mun tattauna da shi sosai kafin nan ni in ɗauki takarda na ofis ɗina a matsayina na shugaban ƙungiya na Northern Nigeria Disability Forum, ma'ana ƙungiyar masu bukatu na musamman a arewacin Najeriya, cewa an taɓa wannan kujeran a baya, amma kujeran ya gagara magance abin da ake son a yi shekara 8. Da ni da shi muna yawan korafin cewa wanda aka bashi wannan kujeran ya iya yin ba shi, kuma muna alkawarin cewa in Allah ya so yarda in ya zo zai samar da aikin yi ga mutane masu bukatu na musamman, zai magance yawan irin matsalar da suke fama da shi, musamman na yawan bara da ake akan titi.